Yanzu kotu za ta yanke hukunci, za a ƙwace sarautar.
A Garba Kore, ba tun ba a yi ba kuma ka ce.
A'a.
Hasashe kake to ko?
A haka nake zato. Haka nake zato. Ina da zato za a ƙwace sarautar. A bai Aminu Kwarai kuwa za a bai Aminu Ado.
Ta Kano.
Idan an ƙwace sarautar an bai Aminu Ado, ba fa huta za a yi ba. Sabon abaka da ku. Domin Abba Gida Gida yana da damar da zai iya cewa majalisa ta sake dubawa. Idan an ce da kurakurai aka yi, sai yanzu sai ya tambayi kurakura. Ai lauyoyinsu sun je kotu, kuma lauyoyinmu sun je kotu. To zu lauyoyinsu ne suka gano kurakuran, sai suka zo suka ce bari mu gyara kurakuran. An dawo da Aminu Ado, ba kwata Aminu Ado aka yi ba. An bar Sunusi Lamido Sunusi, ba a ƙwace shi ba. Yanzu to misali zan baka, kallaci iya abin da ya faru kadai a taron da ya je maulidi ko karatu ne na Alkur'ani yau kwana 3 shi Aminu Ado. Ka duba mutumin cikin birni yadda ya fito, ka duba yadda aka gwada Aminu Ado soyayya, ka duba yadda aka gwada masa ƙauna, ka duba yadda aka dinga yi masa kirari, ana ihu, dattawa suna kuka suna jinjina, tsoho a titi, matasa mata da maza, cewa aka yi fa an yi rubokin ɗin ma'aikatan gidansa, ma'ana duk fadawan nan an soke su, ɗauke su aƙalla mutum 100, an hana su aiki, an kore su daga aiki. Soyayya aka gina ko ƙiyayya aka gina?
Amma korarsa aka ko su suka kori kansu, Garba Kore?
Korarsa aka daga aiki saboda Aminu Ado. Ai ba wayewa a nan, gwamnati ba ƙaramin kuskure ta yanan ba. Lokacin da aka zo aka ce ana wannan debate, tunda kun yarda debate din za ku yi da ku da danginku, Gandujiya da Kwankwasiya, ba za ku mu zauna lafiya ba. To da kuke wannan debate din, shikenan akwai abin da ya kamata ku yi kara. Yanzu a mutanen da Abba Gida Gida din da ya shirya a masarautar Aminu Ado Bayero, wasu nasa ne, wasu bakin ciki suke ana ma zagin sa. Yau ya cire su, me mai da su? Makiya. Yau duk mutum 100 nan, akalla mutum 100 nan, ba na bai da mutum 10. Ka san masarauta dai da mata da yaya da wajen haihuwa, ko gyaɗa bata kai haihuwa ba. Dan masaraki ne, masaraki ne. To kowanne yana da mutum 10, akalla kowanne an gina masa kiyayya sabuwa. Ga abin da matasa suka yi bayan wannan. Matasa 100 suka fito suka ce su sun ɗauki, ko 1000 ne mani ne? Suka ce su sun ɗauki gabaran zama masu wancan aikin, 'yan sa kansu. Dan Allah wannan rayuwa wace wayewa ce a nan?
Amma Garba Kore, abin ba sha'awa ya kamata ya baka ga kaga can shi Sunusi Lamido ya ɗauko Manira daga ɓangaren gidan Ado Bayero, can wannan ya ɗauko daga ɓangaren, duk kaga abin da ya duk zumunci ne.
To ai ni a gurina dukansu su da gidan Sunusi Lamido Sunusi da gidan Aminu Ado, ni a gurina dukansu asararru ne. Domin sun rusa tarihinsu. Domin inda nace da kai asararrun nan, bari maka bakin baki. Ado Bayero ya mutu, Allah ji kansa. Haƙurinsa ka ɗauka Aminu ma zai kwatanta. Amma yanzu ko kana so ko baka so, Aminu bai da haƙurin Ado Bayero. Duk da sarautar nan gado ake dai, ba a cewa an bata. Amma ni a gani na da Ado Bayero zai ce haƙura, ba zai tsaya ba. To ɗauki shi Sunusi Lamido Sunusi. Ka kallaci matsayinsa, wace gudunmuwa ya bai masarauta da yi wani abu. Kuma duk abin da zai baka mamaki, ka gane cewa da kuɗi da arziki suna da bambanci. Yanzu shi Aminu Ado bai da kuɗi, amma iya kuɗin da ake fitowa da shi yanzu ana taimakonsa a masarauta da gurare daban-daban. Sunusi Lamido Sunu bai da wannan gata.
Da yawa ana zargin kamar Aminin amfani ake da shi, Garba.
Ina zuwa dai, ka gane ko ba komai sun rusa tarihin gidansu. Domin da kakanninsu na ba za su dawo, tsine musu za su yi. Ka san dalili na? Ba su bar wannan tarbiyyar ba. Ai su da kakanninsu ma na da za su da su zauna a ce kun gani da gidanku ya koma. Wai da Aminu Ado ne da Sunusi Lamido Sunusi ake debate. Kuma wasu mutane ne, ɗaya a Ganduje, ɗaya a Kwankwaso, suka haɗa su. Ai kaga ko kafin su yi komai ya sun ɗebi sanduna sun tafi Ganduje, sun kashe kowa, sannan su koma Kwankwaso. Su kashe, misali nake baka. Ai an sha magana a nan gidajen rediyo, Kala Rawi ya yi tasa, Malam Aminu Kano ya yi tasa, a ce kuna zaune yan ƙauye za su zo su mai da ku kaza. Ita ce bata kasance yanzu Aminu. Yan ƙauye suka zo suke wahala yan birni. Ai ni da za a yarda da ni. Bari in gaya maka wani abu Aminu. Wallahi da mutanen Kano za su yarda da ni, da siyasar Gandujiya da siyasar Kwankwasiya ba wanda zai kuma yi.
Kwankwasiya da Gandu.
Ko rasa zami.
To me za a yi, Garba Kore, in ba a yi Kwankwasiya?
To da ba siyasar? Me yasa su suka zama su? Ka sani fa. Wannan magana da muke fa za a buɗe ta. Allah zai mana bidiyo kaset. Ina so ka san wani abu. Su fa iyayen jama'a ne. Yanzu ni na yi gwamna a Kano? Dan Allah, dan Annabi. Na taɓa zama gwamna a Kano? Nauyin da yake kan Kwankwaso da nauyin da yake kan Ganduje, Amir, akwai shi a kaina?
Yanzu da Allah da Annabi, su kaɗai suka gwamna a Kano? Kabiru Gaya fa ya gwamna a Kano. Ina Kabiru Gaya yake? Malam Ibrahim Shekarau fa ya gwamna a Kano. Waɗannan fa da na faɗa maka suna raye fa. Kabiru Gaya gwamnan siyasa yi. Malam Ibrahim Shekarau gwamnan siyasa yi.
Su ba ko gajeren buri ne da su ba.
Ka saurara ma, ai tambaya ne ma, dan Allah akwai wata tawaga da Shekarau ya haɗa ta yaƙi, ta faɗa, ta gaba? Akwai? Dan Allah akwai wata tawaga da Kabiru ya haɗa ta gaba? Wannan ce nan guri da ayi gaba da wannan, ayi gaba da wannan, akwai?
Yanzu Kwankwaso yana da tawagar gaba.
Shi ne ma shugaban tawagar gaba ai. Ai ba ka samu abin haushi irin Kwankwaso ba. Ba ka san abin haushi a wannan abin irin Kwankwaso.
Ba ƙaunar Ganduje ce ta.
Ya kamata kai ba haƙuri zaka dinga yi, ka riga tambaya. In na ce kaza ka dinga tambaya, kai ka tambayi dalili. Na sha faɗa a shirarrakin nan, na ce lokacin da Ganduje yana kai wa Kwankwaso duka, ni dai ban goyi ba, kuma akwai iri na da yawa, ko ba komai ni na fito duniya na faɗa. Amma da Kwankwaso ya samu dama, Allah ya Allah sai ya bashi rana, ya rama rana, kamata ya shi ya murkushe mu gidan maganar. Ai ya fi ƙarfin mu, to sai ya murkushe maganar. Daga ran nan aka waye gari ga Kwankwaso ga Ganduje suna cin tuwo, wa zai kuma zagin wani? Yanzu ka gansu dama suna abokai, sai ka waye gari ka gansu sun koma suna abotarsu, to wa zai shigo ya sake cewa wani abu? Shi Kwankwaso da yake babba shi ya samu dama ya kai Ganduje ƙasa a yanzu ko? To da kamata a shi ya binne fitinar gaba ɗaya a nemi ta rasa. Sai a raya fa sai ma Ganduje ne. Shi ma Ganduje ne shi, dirkeken Ganduje ba. Ai dole ka zagi Ganduje a wannan abun, ka zagi Kwankwaso ninki 10, kai halacci wallahi. Saboda gongo Kwankwaso ne yanzu a guri na fa Ganduje gazawa. Akan Kwankwaso wallahi ba abin da ban yi ba a baya. Amma da zo a yawa iri ɗaya ne, ni ba san iri ɗaya ba ne.
Yanzu da na sanin abin da kai kake.
Ah, na yi mana da yawa. Yanzu misali zan baka misali. Ɗauki abin da Kwankwaso ya je ci zaɓen sa. Da yadda yanzu ya samu kansa, haka ya kamata ya bari ya samu kansa. Nan suka fara rigima da sai Alima da Gini. Su Kawu Sumaila. Har yanzu nan fa da muke magana da kai babu inda aka faɗa da Kwankwaso da Kawu Sumaila. Har yanzu da muke magana nan. Ko da Alima Ɗakin Gini tankiya aka yi da shi yayi. Sun faɗa ya faɗa, shi Kawu sun faɗa ya faɗa, amma ba iri ɗaya da Alima Ɗakin Gini ba. Zan baka misali. Amma Kwankwaso a cikin mutanen nan ya kasa kirawo su, ya saka su a daka, ya gyara siyasarsa. Me ya rasa? Yau ya rasa su. Ɗauki yanzu Baffa Bichi, abin da ya fara yi da Baffa Bichin nan da mutanensa, ko ba ka ƙauna Allah sai ka tausaya musu.
Yanzu shi asara ya da ya rasa su Kawu Sumaila.
Ba ƙaramar asara ba. To ai shi to ni ba san ma wannan, to a'a ba asara yi ba.
Ana cewa fa shi Bishiya ce shi.
To yanzu misali. Eh, to
In ganyen ma ya faɗi wani yana tuhowa.
Eh, haka ne, haka ne. To wannan ita ce take wahal da wanda idan sun rufe a kansa. Amma zan baka wani misali yanzu.